Iyaye akan al'amarin aure. Masu sana'ar sayar da abinci a kasuwa sun yi min ƙorafi, idan sun samu mijin aure sai a hana su auren su a gida, a auren su a gida. Iyayensa sai su ce ai masa mai sayar da abinci ba su da tarbiyya, sun saba da maza, idonsu ya buɗe. Da 'yan mata sun rasa mijin aure a haka. To hakan ne kuma? Ana samu daban, haka ne daban. Kai a gurinka mafi yawan 'yan mata masu tallan abinci su ne ba su da tarbiyyar? Masu tallan abinci idansu ya buɗe saboda kawai suna sayar da abinci. Shi ne dama ita ai abin da take complain shi ne muka tambaya. Wataƙila shi yana son ya auri wata mai tallan abinci, sai iyayensa suka ce wannan yarinyar da kake so me sana'a, me take yi? Yace tallan abinci take. Sai su ce a'a, ai mafi yawa masu tallan abinci ba su da tarbiyya, in ji iyayensa. To shine na tambaye ku, hakan ne? To inda ana samun masu tarbiyya a cikin masu sai da abinci, ku tsaya mana a nutsu. In ana samun masu tarbiyya a cikin masu sai da abinci, ana samun marasa tarbiyya a cikin masu sai da abinci, to ai duk sauran ma haka ne. Har ƴan islamiyya ma ana samun wani. A to ashe kaga wannan ba dalili ba ne zai sa a ki auren mai sai da abinci. Kuma wata sai da abincinta wallahi na dole ne. Akwai lokacin da muka yunƙurin hana 'yan mata talla. Duk inda muka ga yarinya tana talla mu kama ta. Sai na ce bari dai amma mu yi lissafi. Da aka samu yara guda biyu, sai na ce a bi su gida a gani me yasa suke wannan tallan. Ɗaya da aka bi ta gida sai aka tarar babanta ya mutu, ya babbabata da ƙannanta guda biyu, kuma ƙannan guda biyu akwai mara lafiya guda ɗaya. Ita uwar tana ɗan yin wani abu, ita ma tana wani abu. Wannan abin da suke su biyu da ita da uwar shine suke samun abin da suke samu, abin da za su riƙe kansu. To yanzu wannan in ba sana'a ka nema wa uwar ba, ka ba ta jari ba, ka kama mata ya kashe ka ta talla, ai ba kai maganin matsala ba, ka ma ƙaro matsala ne. Domin rashin tallan, in dai har tallan kawai take tsayawa, to zai iya haifar da kuma yanzu ta koma wata musifa. Sannan kuma wasu masu tallan ai kamammu ne, masu daraja ne, masu kima ne. Su waɗanda ake wa tallan ne ake samun mutanen banza a ciki. Allah. Yanzu wani zai ga yarinya da gyaɗa a ka, ko da rogo a ka, ko da goro a ka. Shi fa ba goron yake kallo ba, mai goron yake kallo. Ko? Saboda ka in za ka hana abu sai ka hana kuma abin da zai haifa a cikinsa. So yanzu wannan kaga uwar ta ce ni kaina da aka yi hira ta ce ni kaina ba na son yata ta yi tallan nan, na fi son ta tafi makaranta, amma me za mu ci? To ba mu shawara, ku ba mu shawarar me za mu ci, ni ma in huta, ita ma ta huta, me za mu ci? Kuma mun yi sana'ar a gida ba wanda zai zo ya siya. To kun san da ai a dandali ake sai da kayan, ba shaguna ake bi da rumfuna da kangwaye ba. Dan dai budurwa za ta ɗau rogo ta shiga kango, ta shiga shago, ta shiga gareji, ta shiga kanti, ai kai ma ka san abubuwa za su lalace. Wani shi kuma shedan ne, duk yadda zai sai ya gamsar da ita cewa wannan goron fa da kike gani ba fa shine matsala ta ba, ko ma an tsoro miki goron kullun ki kawo zan siye, zan miki juye. In gyaɗar ce zan miki juye, in shinkafar ce zan miki juye, in wainar ce zan miki juye, ko mai kike saya zan miki juye.
To daga nan ita kuma tunda wahala take sha da kaya, da ta shiga wannan hanyar kuma sai ta watsar da waccan, shikenan sai kaga abu ya lalace. Sai ga yarinya budurwa ta gina babanta gida, ta sayo babata babban waya, sai ta dawo za a yi cefane. Uban lalataccen uba mara zuciya, da ita aka dogara. To wa zai mata faɗa? Ita take kawo abinci, kuma an san abin da take kawo abincin. To kaga irin waɗannan lalatacce. Saboda haka sai ka kalli abubuwa da yawa masu zurfi. Wasu ran lokacin laifin iyayen ne, wata ran kuma laifin su masu tallan ne. Ai kamata yan kaga yarinya tana talla, kana da hali ka ce, "Zo, ya ba kya zuwa makarantar islamiyya?" "Baba, ina zuwa da yamma, da safe nake talla." "To boko fa?" "An kin je boko da safe, kin je islamiyya da yamma, ba lokacin talla. Kai bi ta gida ka je ka ga halin da iyayenta suke ciki, ka zo ka gaya min, zan ba su jari su bata ta je makaranta." To wannan shine dattijon arziki. Ni ma 'yata tana makaranta, ba zan so 'yan wani ta lalace ba. Wannan shine dattijon arziki. Ko kasuwar nan su ce kullum 'yan matan nan suke zuwa talla. Da haka kasuwar Kwari ta duba 'yan mata guda 10 ko 100 da suke zuwa talla ba sa zuwa makaranta, cewa an haɗa kuɗi za a mai da su makaranta, a kula da su, su je su yi ilimi don su riƙe iyayensu, su riƙe kansu. Wannan ba ƙaramin jihadi ba ne. Ka san kana fatan wata kuma sai ka ga abin mamaki, da fa wannan goron da kake gani, wai da shi za a sai gado, da shi za a sai katifa, kuɗin aurenta take tarawa, sai ta kawo abu ake dashi, dashin kuma a sai kayan gado ne na aure. To da wani abun kafin ka hana shi, sai ka hana abubuwa 10 kafin a zo kansa. In shi kaɗai ka hana, to kuma zai haifar da wanda ya fi shi sharri. Sai muka fahimci lalle tallan nan tana buƙatar a zauna da hukumomi tun daga ciyamomi na local government, tun da suka fi kusa da mutane. Kowane gida za a je a duba, ku me yasa yanku bata zuwa makaranta? Me yasa bata kaza? Me yasa kuke dora mata talla? Ba kwa bar ta? Kuma wata za ta ce maka, "Wallahi ba so nake ne karatu, so nake ne ilimi, amma kuma iyayena ba sa iya ci da ni, ba sa iya sha da ni. Wannan tallan da nake a cikin sa ake samu abin da za a ci a biya kuɗin haya." To ka ce a je makaranta, to da me za a kuɗin haya? Wata kuma da ake kai ta makarantar, sai a postin ɗinta daga gidansu zuwa makaranta sai ta kashe 2,000 kullum. 60,000 babanta zai bata a wata, shi kansa bai da 60,000 ɗin. To yana kallon islam makarantar, dole zai bata. Wata ran za a ce kuɗin jaraba, kuɗin littafi, registration, ga sunan iri-iri. Ai malam, kawai ka taimaka wanda ba shi da shi, kawai ka inganta rayuwarsa. So ni na ga laifin ba na 'yan talla ba ne, namu ne al'umma. In ka ga mace za ta shiga wani hali, ka taimaka mata, ka inganta mata rayuwarta, ka aure ta, ka raba ta da tallan. Ko yaya? Yawwa. Allah, akwai abin tausayi a rayuwar nan tamu, akwai abin tausayi sosai sosai fa. Sai kana tattaunawa da mutane zaka dinga jin yadda abin tausayin nan yake da yawa. Wani dole ce ta sa yake wani abin wallahi da kake ganin ba daidai ba. Da za ka zauna da shi ka ji rayuwarsa yadda aka ya faɗa wannan abin, sai abin ya baka tausayi. Saboda ba taimako irin na da, ba zumunci irin na da, babu makota irin ta da. Amma aka ci gaba da bin abin da musulunci ya shimfiɗa, in ka ga ɗan uwanka a cikin musifa ka taimake shi, in yana buƙata ka bashi, in yana buƙatar shawara ka bashi, in za ka taimaka masa ka taimaka ma a rayuwarsa. To da wannan wallahi al'umma take samun ci gaba. Kuma da wannan ake gina al'umma mai son juna, mai tausayin juna, mai haɗin kai, mu zama dunkulalliya, curarriya, mulmulalliya, kowa yana taimakon ɗan uwansa. Yanzu haka wani ya zo ya ce wa yaran unguwarsa, ya ce a tattaro masa yara guda 10. Aka masa yara guda 10. Ya ce kowa je kama takardunsa, wanda jaraba su take da wanda ba su ci ba ma duk su zo. Ya kira wani ƙwararre consultant, ya tambaye shi ya za a yi da waɗannan yaran su zama suna sana'a kuma suna karatu, domin ni da na kai ɗana makaranta kuma abokinsu ne, Lalataccen abokin ɗanka ya fi hatsari a kanka, saboda ya fi yadda da shi fiye da kai. So in ka ga ɗanka yana zuwa makaranta, abokinsa ba zuwa, kai abokin ma. In ba haka ba, sai ɗan naka ya fito daga makaranta ya zo abokin ya lalata shi. To ko dan ka taimaki nakan, haɗa shi da abokinsa. Ka ce, "Kai, waye babban abokinka?" Ya ce, "Baba wane." Ya ce, "Kira mun shi." Da ya zo da babban abokinsa, ka ce, "Kai babban abokin ɗana, me sana'a ka?" Ya ce, "Baba, ba na sana'a." "Kana zuwa makaranta?" "Baba, na zuwa makaranta." "Kuma kai ne babban abokin ɗana?" "Eh." "To yanzu ya za ka kai ka koma makarantar kai ma?" Saboda yara sun fi jin magana abokansu fiye da na iyayensu. Ya ma gaskiya, sun fi bayyana wa abokansu cikinsu fiye da iyayensu. Kai gani suke kamar yanzu kai ba digital, kai analog ne. So wani abun ba za su ce ka gane ko baba fa baya ganewa. La, baba fa bai san, ina ga bai gane wannan duniyar ba. To sai ya je ya samu abokinsa, abokin ko ƙawarta. In ka tashi ka in za ka auri mace ce ne, nemo mun ƙawayenki mu gani. Ƙawayenki manya waɗanda kuke sirri da su mutum nawa ne? Sai ka fara zama da su. To ƙawayen nan har aure suna tare. Idan baka nema wa ƙawayen mafita ba ma, to har su shigo gida su ne majalisar dokoki. A nan za a dinga yanke motion, a nan za a dinga yanke motion. Sifika tana nan a cikinsu, babban ƙawa ɗin ita ce sifika da 'yan majalisa. A nan za a budget, duk wani sirrinka a nan za a zazzage shi. Iyayen da kuma su ne senate. Idan baka zaɓi senate jajirtattu dattijan arziki ba, baka zaɓi 'yan majalisa da sifika su ne ƙawayen mataka mutanen kirki ba, to za a dinga yanke maka motion mara kyau. Za ka duba iyaye, ka duba ƙawaye, ka duba kuma yarinyar. Wata kaɗan ne ta ɗan fara kwana, amma da za a tallafe ta tashi za ta yi. Wata kuma tana kan daidan, da za a ɗan yi sakaci kaɗan lalacewa za ta yi. Wata za ka ga tana yin abin amma babu soyayya abin a ranta, tana cikin damuwa, ba yadda za ta yi ne. To kafin ta saba ya zame mata jiki, ai maza a raba ta da wannan. Da haka akara makalla, ku daina sukan 'yan mata masu talla, ku dinga duba dalilin tallar. In za ku iya taimakon su, ku raba su da tallar nan, su koma makaranta, su je su sana'a, zai fi musu alheri. Amma ba ku dinga cewa masu talla ba su da tarbiyya ba. Wasu na da tarbiyya wallahi. Akwai wacce ko maganar banza kai mata tana tallan, wallahi sai ta mayan ma. Ce kai yanzu za ka iya gaya wa ƴarka wannan tallan take yi, amma ka latsa ta sai ta zage ka, ta ce kai ba ka iya gaya wa ƴarka wannan. Wani ce to yake nan, je ki, ba za ki siyar ba, dama mu muke siye ai. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.